Uwa masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa a wani sabon shiri na aikin hajji. Idan ana biye da mu a baya, mun karkare bayanai akan rukunan aikin hajji guda huɗu da mas'alolin da suka shafe su. To akwai kuma mas'alar wajiban aikin hajji. Wa'yancan rukunan da muka yi magana, idan mutum ya ba su da matsala, babu magana aikin hajji, ba abin da yake gyara su. Amma wa'yannan wajibai dole ne a yi su, amma idan wani dalili na shari'a ya sa ba a yi ba, to ana sa ran za a iya getta abin. Ana sa ran idan mutum ya yanka ya zub da jini, to zai zama to kamar ya cike wannan giɓin ne. Wajiban aikin hajji ba su ne sharaɗai ba, na baya wa'yancan sharaɗi ne, rukuni ne, amma wa'yannan wajibai ne. Malamai sun ambace su, suka ce ihrami daga miƙati, mutum ya ɗau harama daga miƙati. Na biyu, jifan shaiɗan har tsawon abin nan uku, na jifan shaiɗan guda uku, wannan da ake cewa shaiɗan ƙarami, na tsakiya, babba. Na uku kuma yin aski. To mu fara da harama daga miƙati. A baya in za a tuna mun yi magana akan harama ko? To amma haramar ko dai ta zama daga miƙati aka yi ta ko kuma ba daga miƙati ba. Mun faɗa cewa miƙati kashi biyu ne. Akwai miƙati na lokaci, akwai miƙati na wuri. Miƙati na lokaci watannin aikin hajji. Miƙati na wuri shine iyakar garuruwa da wurare waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce mutanen gari kaza da kaza za su ɗau harama, mutanen gari kaza da kaza za su ɗau harama. Duk mun kawo su. Na mutanen Madina Zulhulaifa, na mutanen Najd Qarnal Manazil, na mutanen Yaman, na mutanen Sham Juhfa, mun shiga ciki. Na mutanen haka na duk ragowa za mu zo mu ambata su. To kenan za mu ga cewa wato Allah jalla wa'ala shi ne ya sanya waɗannan hukunce-hukunce. Miƙati na zamani dangane da hajji shine iya lokacin da aka shar'anta mutum ya harama da aikin hajji. Malamai suka ce watan Shawwal da watan Zulqa'da da kuma kwanaki 10 na layalin ashir ko Zulhijja kenan. Kaga bisa wannan lissafin sai ya zama kwana na ƙarshe shine yawmun nahri, ranar 10 ga Zulhijja. Ita kwa umra malamai suka ce ana iya yin ta a cikin dukkanin kwanuka na shekara. Dukkanin kwanuka na shekara. Kenan bisa ga wannan bayanin, da abin a ce mutum ya ce ni bari na harama da aikin hajji na tun Ramadan, da hajjin bai kullu ba, domin ya yi harama ba a lokacin da yake watannin aikin hajji ba. Kaga wannan miƙati ne na zamani. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yana daga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum kada ya harama da aikin hajji sai a watannin aikin hajji, kamar yadda ya zo a cikin Al-Mughni na Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala ya ambata. To menene miƙati na wuri wanda ɗazu na fara ishara zuwa gare shi? Miƙati na wuri shine gurare ko gurabe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, ya ce alhaji kai ya wuce shi har sai ya yi harama da aikin hajjinsa. Misali, ko dai mutum ya zama yana cikin ma'abota zama a Makka ne, ɗan gari ne ko baƙo ne, amma ya zauna mankas a garin Makka, sai kuma yau tarwiya ta riske shi lokacin da yake so ya tashi ya yi mai ya fara aikin hajji. To kaga shi miƙatinsa Makka ne, miƙatinsa Makka ne, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya. A ragowar mawaƙi ɗin kuma su ne Zulhulaifa ga mutanen Madina, Juhfa ga mutanen Sham ko Masar ko Maghrib, mu ma muna ciki, Yalamlam ga mutanen Yaman, ɗazu shi na kasa tunawa, Yalamlam, ana cewa Yalamlam, ana cewa Alamlam. Akwai Qarnal Manazil na waɗanda suka zo daga Hijaz da Najid. Akwai Zati Irq na waɗanda suka zo daga irin su Khurasan wajen su Afghanistan, wajen su Iran da irin su Iraq, wannan duk ta nan za su ɗau harama. Ya zo a hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya Zulhulaifa, wato yanzu inda ake ce mai a cikin Madina Abiyaru Ali, ya sanya wannan wurin ya zama miƙatin mutanen Madina. Mutanen Sham wanda suka to daga Syria, Palestine, Jordan, duka waɗannan su kuma su ɗauka daga Juhfa. Mutanen Najd kuma su ɗauka daga inda ake kira Qarnal Manazil. Mutanen Yaman kuma daga Yalamlam. Manzo Allah sallam ya ce waɗannan gurare nasu ne na ɗaukan harama da aikin hajji ko umra, ko kuma wanda shi ba ɗan garin ba ne amma kuma hanya ta biyo da shi. Kamar yanzu alhazanmu ana ɗaukan su a kai su Madina. To da haka da an kai ka Madina, miƙatinka ya tashi daga Juhfa ya koma Zulhulaifa. Matsawar dai ka nufi yin aikin hajji ko umra, to daga nan gurin za ka ɗauko. Matsawar ka nufi yin aikin hajji ko umra. Wanda malamai a ƙarƙashin wannan suke cewa ashe kenan ma ba sharaɗi ba ne sai ka shiga Makka kana mai harama da aikin hajji ko umra. Aikin lafiya zai iya kai ka, ko kuma ka zama official ne na aikin hajji, amma nauyin aikin ku da kula da hada-hada da walwalar alhazai ta sa ma kai baka da nutsuwan ma da za ka yi aikin hajji. To in a irin wannan ne ya halatta ka tafi da kayanka na gida, ba kai harama da aikin hajjin ka ba ko umra. Sai dai amma kakkamance halartar wa'annan gurare masu alfarma da albarka, kai ma ka yawaita ibada, ka yawaita ambatan Allah maɗaukakin sarki, ko da ko ba a cikin aikin hajjin kake ba, to amma ka sani kai ma za ka rabauta da wani kaso mai tsoka na wannan. Domin muna da ma'aikatan lafiya wanda su ba alhazai ba ne, muna da officials wanda suke ma'aikata ne na abin na hukumar aikin hajji ta ƙasa ko ta jiha. To su kuma suna kula ne da hada-hada da walwala ta su wannan alhazai ɗin da maslahohinsu. Don haka su ma wannan aikin da suke ibada ne. Amma idan mutum ya iya ya haɗa guda biyun ba tare da kowane wajibi ya taɓu ba, to wannan ai dama shine asali. Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mutanen Madina su ɗau haramarsu daga Zulhulaifa, wanda shi na ce yanzu 'yan Madina suna kiransa Abiyaru Ali. Sanannen guri ne. Kada ku bari mota ku ta ɗaga har sai ka yi harama, ka yi jimiri da irin aikin hajjin da kake so ka amince. Mun ambaci irin aikin hajji guda uku, ko dai ifradi ko qirani ko tamattu'i. To ko ma wanne ne ka ɗauke shi bisa ga sigarsa kamar yadda aka faɗa, kana mai neman taimako ga tsofaffin alhazai masu ilimi. Domin tsohon alhaji kashi biyu ne. Akwai wanda zuwa yake ya bubbuga ta kawai ya dawo, kawai yana jin cewa shi tsohon alhaji ne, amma bai gina hajjin tasa ba akan ilimi. Akwai wanda kuma tsohon alhaji ne, ɗan gari ne, sannan kuma ya san abin. To wannan na biyun su ne za ka yi koyi da su, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yayi lita'khudhu anni manasikakum, ku koya aikin hajjin ku daga wurina, ku yi kamar yadda kuka ga ina yi. Ashe da ilimi ake yi, ba da ka ake yi ba. Ya ce sannan kuma ya ambaci ɗaya hanyar ta Juhfa, wanda watakila duk sanda muka ambaci Juhfa wannan ya shafe mu kai tsaye. Shafar da ya mana shine Juhfa yanzu wurin ruwa ya mamaye. Dama malamai suka ce an kira ta Juhfa ne saboda ihta jafaha, ihta da jafaha sailu, wato mamakon ruwa ya zo ya bi ta wurin, ya zama yana cikin teku. Amma duk da haka idan mutum ya sauka a Jidda, ɗan abin da zai bayar a mai da shi tsandauri ɗin bai taka kara ya karya ba. Da haka yan uwa, malamanmu suna ta faɗa cewa ita Jidda ba miƙati ba ne, abadan Jidda ba miƙati ba ne, domin Allah jalla wa'ala ya san ai ruwa zai mamaye wurin, amma kuma ya shar'anta wa annabinsa wanda suka zo ta wannan nahiyar su ɗauka daga Juhfa. To kai babu dalilin da zai sa ka biya maƙudan kuɗi kuma sannan ka je kai wa kanka hajijiya ka ɗauki haramarka daga nan Jidda. Sai mutum ya biya kuɗi sai ya koma wuri wanda yake mafi kusa, duk da babban nauyin yana wuyan hukuma alhazai. Lalle ya wajaba ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar ba a samu wannan matsalar ba, domin wajibi ne cikin wajiban aikin hajji al-ihramu min al-miqat, a yi harama daga miƙati inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya iyakance. In ko ba haka ba, ana da damar yi a cikin jirgi tun gabanin a zo wurin ko abin da ya kama da haka. To malamai a wannan matsalar suka ce ya halatta alhaji ya yi ihraminsa kafin ya zo miƙatinsa, babu matsala.
Babu saɓani. Sannan an shar'anta mai in ya zo miƙatin kai ya wuce shi sai ya yi harama, wannan babu matsala. Amma inda matsalar take shine Alhaji ya ƙi tashi yin harama da miƙatinsa sai ya wuce miƙatin. Kamar wanda yake misali ɗan Najeriya, sai da ya sauka a Jidda sannan ya ce bari na yi ihrami. To kaga shi ya riga ya wuce miƙatinsa. To malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai ya zama bisa zaɓinsa ne, ko dai ya zama da mantuwa ne, ko kuma ya zamto ma misali da jahilci ne. Suka ce asali shine ya koma ya faro daga inda aka ce mai ya faro. Idan ko ba haka ba, to jini ya lazimce shi, dole sai ya zub da jini. Wato jinin da muka yi magana, ko dai ya yanka tinkiya ko akuya ko kuma rago ko bunsuru, dole ne sai ya yi wannan. Domin me? Ya yi ikhlal, ya yi sakaci, ya ɓata wani muhimmin abu wanda malamai suka kira shi da wajibi, shi kuma ya zo bai wannan ba. To yan uwa masu albarka, lokaci ya yi halinsa, ba mu dasa aya a nan gurin, mu tara a bayanin ihrami daga miƙati da hukunce-hukuncen da suke ɗamfare da shi ga wanda ya samu matsala bai hakan ba, mai shari'a take so ya yi don ya gyara aikin hajjinsa, kada aikin hajjin nasa ya zamto hajijiya. Ku tara kafin wannan lokaci nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك.